To fa wata sabuwa, asirin shugaban 'yan bindiga ya tonu. Shi dai wannan shugaban 'yan bindiga, kamar yadda ya faɗa, ya ce aƙalla yanzu ya kwashe kimanin shekaru 10 yana harkar garkuwa da mutane, inda aka tambaye shi aƙalla yanzu ya kashe mutum nawa daga fara wannan harkar garkuwa da mutane zuwa yanzu, inda ya ce gaskiya bai san iyakar mutanen da ya kashe ba, shi dai ya san kawai yana kashe mutane ko da wani lokaci ya karɓi kuɗin fansa. Inda aka ce idan an tambaye shi don Allah don manzon Allah yana sakin mutane, inda ya ce gaskiya baya sakin su, domin idan ma ya sake su ai lalle ya san gobe ma zai iya zuwa kuma ya nemo su. To kwanda kawai waɗanda ya kama ya tsaya a nan, duk yadda ta kama kawai a yi to a yi ta a nan kawai ta ƙare. Abin da zai baka haushi, kuna dai kallon wannan yaron da kun gan shi lalle kun san matashi ne wanda kwata-kwata wannan bai wuce shekaru 20 ba, amma kuma ya ce wai a haka lalle ya kwashe shekaru 10 yana wannan harka ta garkuwa da mutane. Lalle ka san watakan tun yana ƙaramin yaro yake azzalumi har kuma zuwa yanzu ya fara tasawa. Wa'innan 'yan bindiga lalle irin abubuwan da suke yi a ƙasar nan tamu Najeriya, abin yana ba mutane matuƙar mamaki, wanda wani lokaci idan ka ga an kama mutum kwata-kwata a zahiri za ka ga kamar ma ba zai iya aikata aikin ɓarna ba. To amma kuma idan ka ji irin ɓarnar da yake aikatawa, dole abin ya baka mamaki kuma abin ya ɗaure maka kai. Duk da dai kwanan nan yanzu a jihohi na arewacin Najeriya, musamman jihar Katsina, lalle kun ga irin yadda aka yi wani babban taro da 'yan bindiga domin dai a samu a yi sulhu da su. Duk da dai wannan sulhun da dama mutane suna ganin gaskiya ba sulhu ne mai ɗorewa ba. Wannan sulhun dai yanzu da aka yi, lalle su dai waɗanda suke hannun 'yan bindiga kuma suka samu aka sake su, to lalle su sulhun zai ma amfani 100%. Amma waɗanda ko lalle ba a riga aka kama su ba, to wannan sulhun ba zai musu amfani yadda ya kamata ba, domin ko da wani lokaci waɗannan 'yan bindigan lalle suna iya maida hannun agogo baya, domin ba yau ne aka fara sulhu da 'yan bindiga a jihar Katsina ba da kuma jihar Zamfara ba da jihar Kaduna. Lalle an sha yin sulhu da su, amma kuma daga baya su zo su tada wannan alkawari da suka ɗauka. Domin 'yan bindiga a arewacin Najeriya yau idan da a ce wannan sulhun da aka yi da su lalle zai tabbata gaskiya su daina kai hare-hare, to lalle da ba ƙaramin jin daɗi za a samu ba, domin yanzu akwai gonakai dubbai wayanda 'yan bindiga lalle sun hana a noma. Sannan akwai mutanenmu waɗanda za ka ga suna shiga dazuzzuka suna ɗebo magungunan gargajiya, sannan wasu kuma suna shiga dazuzzukan nan lalle domin su je siyo ice ko kuma siyo gawayi. Amma sanadiyar wannan harka ta garkuwa da mutane, dole wasu ma yanzu sun bar wannan sana'ar sun koma zaman banza, suna ji suna gani. Domin kuma yanzu duk wanda ya kuskure ya ce a wannan halin da ake ciki ana cikin faɗa da 'yan garkuwa, ya ce lalle sai ya shiga daji kamar yadda ya saba shiga da ya je ya ɗebo ice, to lalle ba ƙaramar matsala zai gamu da ita ba. Domin ko mutanenmu ƙauraye masu shiga farauta, matuƙar lalle ba sun tabbatar suna da maganin bindiga ba, ko kuma idan sun ga wannan 'yan bindigan lalle suna da layar ɓata da za su iya ɓace musu ba, to yanzu su ce za su shiga daji, to lalle shiga daji a wurinsu ba ƙaramin haɗari ne ba. Abin da zai baka haushi, wannan ƙasar tamu Najeriya, zaka ga duk wanda ya yunƙuro yana son ya taimaki talakawa, zaka ga manyan ƙasar nan sun shiga sun fita sun hana shi. Domin idan ba ku manta ba, a shekarun baya akwai fitaccen wanda yake kama ɓarayi wanda ake kira da Alƙwara, wanda duk inda ya shiga dazuzzukan nan inda 'yan bindigan nan suke lalle yana kamo su kuma ya kamo su wajen 'yan sanda. Amma shi da kanshi wani lokaci ya ce idan baccin ya kamo su ya kawo gurin 'yan sanda, daga baya sai ya ga an sake su sun zo sun ci gaba da rayuwa kamar yadda suka saba, kamar kuma ba masu laifi ba. Inda Alƙwara lalle ya sha fitowa yana kokawa akan haka. To amma abin da baka da maganin shi babu yadda zaka iya. Amma inda a ce kamar ni ke da irin wannan izini, to lalle babu ruwana da wai kama wani ɗan sanda. Duk ɗan bindigar da na kama da bindiga a hannunsa na tabbatar ba jami'in tsaro ne ba, to bindige shi kawai zan yi, shine abin da ya fi kamata. Domin lalle kowa ya san ƙasar nan tamu cewar lalle ba sa aiki da doka yadda ya kamata 100%. Hatta dokar ƙasar kuna kallo ana ganin ta, amma ba aiki da ake da ita ba yadda ya kamata. Sai dai in ka je kotu ne zaka ji ana karanta lalle a dokar ƙasa kaza ne, ko kuma idan ka ji lauyoyi lalle suna Magana akan dokar ƙasa, lalle zaka ji suna karantawa lalle dokar ƙasa kaza ne, to amma kuma a zahiri lalle ba aiki da dokar nan 100%, kuma ba aiki da dokar nan lalle yadda ya kamata. Amma a faɗa a baki lalle zaka ji an ce kaza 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 ne, lalle haka zaka ji kullum ana faɗa. Abin da zai baka haushi shine banda wannan alƙwara wanda yake kama barayi, akwai wani shi ma wanda ya fito, duka sai dai dama 'yan jihar Bauchi ne, wanda ake kira da Musa Aljan, shi ma wanda bayan mutuwar alƙwara lalle ya zo ya fara wannan harka na kama wayannan barayin daji. Amma abin da zai baka haushi, shi kanshi yanzu haka Musa Aljan an kulla mai sharri, yanzu an kama shi, inda aka shi gidan yari aka yanke mai hukuncin shekaru 15, wanda haka kawai bai ji bai gani ba, dan yana fitowa shi ma yana taimakon al'umma. Kuma kowa ya ganin abin da ya faru da Abba Kyari, shi kan shugaban 'yan sanda ne na ƙasa, wanda lalle yana daga cikin mutane masu ƙoƙari akan lalle ya ga cewa an daina harkar shigo da ƙwayoyi ƙasar nan tamu Najeriya, sannan kuma wa'annan 'yan bindiga lalle a samu a kawo ƙarshen su. To amma kuna ji kuna gani, shi ma haka aka yi ma wannan mutumin, aka kama shi, yanzu haka yana gidan yari tun tsohon mulkin Muhammadu Buhari, wanda har yanzu ba a sake shi ba, wanda ba irin kirayen kirayen da ba a yi manyan ƙasar nan ba dan Allah dan Annabi su saki Abba Kyari, amma kwata kwata wannan kiran ba su damu da shi ba, kuma kwata kwata duk kiran da ake musu ba sa amfani da shi. Kaga zaluncin ƙasar nan tamu yanzu ya riga ya yawa kenan. To shi yasa a yanzu wannan yan bindiga idan kana da yadda zaka iya maganin su, to lalle kai maganin su, iyakar su shiga gidanka kuma kar su taba na wani kusa da kai. Amma ba ta maganar ka ce zaka fito kuru-kuru ka ce bari ka fito ka kama yan bindigar nan ka dinga kashewa domin ka taimaka ma talakawan ƙasar nan, to lalle gwamnatin Najeriya ba ta baka ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin ba shi kanshi gwamnan Zamfara bai ɓoye ba, ya fito kuru-kuru ya ce lalle inda shi ke ba da izini wayannan yan bindigar na jihar Zamfara lalle cikin sati 2 za a iya kawo ƙarshen su. To amma ce lalle izini baya hannun shi, izini na hannun shugaban ƙasa, shi kuma shugaban ƙasa har yanzu bai ba da izini ba lalle a ƙarar da wayannan yan bindiga, inda ce shi yanzu ko da ya ba sojoji izini, tunda izini ba shi hannun shi, to lalle ba za su yi abin da ya kamata ba. Yan banga ne kawai ke da ikon ya dan ba su dama su shiga daji su fataki wayannan yan bindiga. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kamar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
San iyaka ba domin
Ido ka kalle ni, sau nawa ka yi kidnapping na mutane?
Gaskiya ban san iyaka ba, tunda domin abin da kake yi kullum aikinka ba ka ƙirga ba za ka gane iya adadin aikin mutanen da kake kamawa. Balle in kana da yaran da ke abun nan a ciki. Ka san ko baka kusa su ma za su yi nasu. Balle ma in kana yi tare da su ko kuma kana ba su makaman da suke yi da su. Kaga za su ta yi suna maku abubuwa daban-daban a ciki. Ko kuma su ƙara ma kuɗin da za su aje. Ka ji yanda abun yake. Don na ce maku ga iyakansu, kaga na yi ƙarya kenan.
Yanzu ka san adadin mutanen da ka kashe?
A gaskiya ban sani ba, tunda kamar yadda na ce ma a farko, idan na ce ma na sani nan ma na yi ƙarya. Abinda kake buɗe wuta ko da wani lokaci, ba shekara ɗaya ba shekara biyu ba, kusan shekara 10, ina za ka gane iya adadin mutanen da zan na kashe? Kuma ka san ko shekara ɗaya ai tana da yawa a cikin ayyuka nawa mutum zai yi a shekara ɗaya, balle shekara 10.
Yanzu kai in ka kama, in an ce maka dan Allah dan Annabi, kana bari?
Eh, ana idan Allah don Annabi, idan kuma abu ya zo da rabon zan bari, zan iya bari, idan kuma ba rabon zan bari ba.
A'a, idan mutum ka kama mutum ya ce dan Allah dan Annabi ka dubi girman Allah da Annabi ka ƙyale ni, me yasa ba kwa barin shi?
Me yasa ba bari? Don biyan buƙata, kuma ya zama aiki ne abin da kake ko da wani lokaci. Aikin ka idan ka taho shi ba a ɗaga ƙafa.
Yanzu shin
Saboda in ka ɗaga ƙafa ma dai wani wurin ka kan nufa. Gara ma ka tsaya inda ka samu saboda ya fi.
Shin yanzu kai kana ganin ku da kuke wannan abun ba za ku mutu ba?
Ai kowa ya san ya zo duniya ya san zai mutu, tunda mun san dai tabbas duka mu zuwa ƙarshe kuma ya mu ƙarshe ba wanda ba zai mutu ba. Tunda muna ganin wani wasu na mutuwa kuma ana kashewa a gaban mu, kuma muna kashewa muna gani. Kaga ko ai mutum ba zai ce ba zai mutu ba, sai dai a ce ba a san yadda mutuwar za ta zo ba.
Yanzu kaman ku da kuke kidnapping ɗin nan a daji, kuna rashin lafiya?
Muna rashin lafiya sosai ma.
To yanzu babura, irin a kawo kuɗi da babura, ka karɓi babura sun kai nawa?
To, gaskiya ni kan ai dai kawai ba da kuɗi a amsu mana. Amma idan kana da Ai duk wanda ka ga yana wannan harkan ba zai rasa hannu ba, ko ga ɗan uwanshi bai lashe mai hannu a wani bahaushe, ko kuma wani bahaushen shi ma Allah ya buɗo mai hanyar da zai zo ya ma tayin akan hakan.
Babur. A kama ɗan uwan shi don a kawo mashin da sauransu.
Eh, mashin kuma da an ba da kuɗi, masu fiddo su daban, kuma wanda suke cikin gari wanda suka san sirrin ta hanyar da za su fitar da su, su ne za su je su fiddo su. Amma wanda bai sani ba, kaga kuma wanda yake daji, ai ba zai san ta hanyar da zai iya fiddo shi ba ma har ya je ya siya, don saboda abu yana da matsala ne.
To yanzu kaman bindiga, kaman wani irin bindiga da